Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Sai a lokacin ya miƙe ya je wanka. Daga can cikin toilet ya fiddo kansa waje ya ce, "Ki sayo min kaya don Allah. Akwai wani kanti na nan da kin fita." Ban da kuɗi. Na ba shi amsa, ki ce likita ya baki. Kawai haka nan sai na je na ce ya bani kuɗi? Ki ce in ji ni please, ki tashi. Ina turo baki haka na saka hijabi na fita. Na faɗa wa likitan ya bani kuɗin kuwa. Na fita bakin ƙofar asibiti na kuwa ga shagon da yake magana. Na je na siya. Da na je saye ne fa aka samu matsala don ban san daidai waɗanda za su yi masa ba. Na ɗauko manyan na dawo. Da na miƙa masa haka ya ta ƙyalƙyala dariya. Rigar ta yi masa yawa sosai amma haka ya sa su ya fito. Da na shiga don yin wanka sai na tarar tuni ya ma wanke kayansa. Bayan na gama na fita can waje na shanya su, sannan na dawo na zauna a kan kujera. "Ustaz da ni shine kika siyo min wannan kayan duk cinyoyi a fili?" Ya furta yana wani ƙure ni da kallo. Cinyoyin nasa na kai ma kallo kafin na sunne kai na ce, "To ai na ga irin su ne su Yaya Munir ke sawa in suna gida." Ya ce, "Nan gida ne? Hmm. In wata ta shigo ta ganni a haka fa?" Na ɗago da sauri na ce, "Wata wa?" Irin ɗalibai na haka ko waɗanda nake yi wa ruƙiyya. Ya bani amsa, "Hmm, kenan har da ruƙiyya kake yi. Faɗa min, ‘'yan matanka nawa?" Ko ɗaya. Kuma ka ce kana musu ruƙiyya? Eh, in ma dai akwai wacce zan so bai wuce Aliya. Na ja tsaki na ce, "In ma dai Ali ne ku kuka sani. Kar na sake jin wannan suna a bakinki." Wane suna? Na dai faɗa miki ban so. Na turo baki na ce, "Shi ne ka je kai kana taɓa wata?" Shiru ya haɗi da ƙure ni da ido har sai da ya bani tsoro na ɗan daburce. Ban son kallo. Bai kai ga yin magana ba Granny ta shigo. Mubashir ya ce, "Babu sallama kakus?" Ta wani harare shi tana mai cewa, "Ina zan yi sallamar? Ai ko da na ga kayanka shanye a can waje terere, na ce bari in zaburo. Ba kya tambayar jikina? Kin soma ƙorafi? Ai na ga amsar tambayar tun a waje. Wallahi ku kiyaye ni kai da munafukar matarka. Har da wani cewa ba ta son ka." Ta yi magana tana hararata. Na turo baki na ce kin na turo baki ta ce, "Kin yi wa uwarki a Gaisha." Mubashir ya ce, "Granny, duk menene haka a hannunki?" Kayanka ne da na waccan abar. Alƙur'an ana sallamar ka daga asibiti zan miƙa ta can ku idasa. Ato ba za a yi abin kunya da ni ba. Mubashir banda murmushi ba abin da yake, ni ko sunne kai ne cike da kunya ina sauraron ta. Sai da ta yi ta gaji don kanta sannan ta canza salon maganar da. Ban san me ya shiga kan amminka ba. Ta ce dai Fadila a wurinta za ta zauna. Sai kuma wani lokaci. Duk yadda shi daɗin naka ya so kwatanta mata, ta ƙiya. Faɗimatu na da taurin kai. Yo Allah na tuba, ina ruwan Sharifa da faɗan su ita da Aga Aisha. Na san duk abin da take yi saboda ta musguna mata take yi. Hakan kuma yana ɓata rayuwar aurenku. Ita Sharifar da ba a ma soma ba. Mubashir ya ce, "Komai ya wuce fa Granny, kafin ta tafi fa mun yi magana." Maganar banza ba? To tana can tana wani bala'i, a dole sai ka ba ta ƙyallen Fadila. Sannan Sharifa za ta tare. A dole dai so take ‘'yar riƙonta ce uwar gidan gaske. Kunya ce ta kama Mubashir, shi sam baya son zancen ƙyallen nan. Yana jin bala'in takaici. Sannan yadda Fadila take a ƙambaren nan babu komai a jikinta, bai ce zai iya kusantar ta ba nan da 2 years ba ma. Nan da 22 years ba ma, ko jiya rashin uwa ne ya sa ya yi uwar ɗaki, ba don haka ba me zai kai shi ma ɗakinta da sunan wani haƙƙin miji. Wannan hirar Granny ta yi ta yi tsawon wannan wunin, da zarar ta gama sallah a fili za ta soma yi wa Ammi addu'ar shiriya. Likita ne da kansa ya kawo mana ayaba da lemo da sauran fruit. Sai a lokacin na fahimci ashe sun san juna shi da Mubashir. Jiki yana ta yin kyau fa, ƙila gobe in an sallame, ƙila ma gobe a sallame ku.
Madam, sannu da ƙoƙari. Cewar shi dakta ɗin, murmushi kawai na yi. Mubashir ya ce, har za ka sauka ne? I wallahi, sabuwar daktar da muka samu ita za ta hau. Ka san yanzu abubuwa sun min yawa, dole sai na nemo wasu manyan likitocin. Masha Allah, hakan na da kyau, amma dai ka san ba zan bari mace ta yi min aiki ba ko? Cewar Mubashir yana dariya. Dakta ma dariya ya kafin ya ce, ai kuwa ita za ta yi ma allurai na dare. Nan dai suka yi ta zolayar juna kafin ya tafi. Muna nan zaune har aka yi sallar Magrib. Na yi tunanin Fadila za ta dawo amma shiru, har isha'i ba ta zo ba. Yunwa nake ji, na gaji da cin fruit, hakan ya sa na miƙe na ce wa Granny zan fita na nemo wani abu. In ya tashi daga bacci ki ba shi wannan maganin. Na nuna mata komai, na karɓi kuɗi wurinta sannan na fita. Ina dab da fita daga cikin falon asibitin na ji wata dakakkiyar murya. Ke? Na juyo da sauri, wata matashiyar mata na gani sanye da farar riga ta likitoci. Da hannu ta min alama na zo. Na soma takowa inda take, zuciyata na matsanancin bugawa har na iso. Ta saki murmushi tana mai kallon bayana ta ce, na yi tunanin tsagerancin naka ya kai ka zo ka tsaya kai ma a gabana. Bayana na duba wayan babu kowa, na dube ta da kyau na ga dai cikakkiyar mai hankali ce. Ta saki murmushi ta ce, a kullum in za ki dinga fita da rana ko da dare, ya zamana sunan Allah shine abokin tafiyarki. Ke ko ma kina zaune ne, yanzun nan na ga wani mugun ruhi. Sai kuma ta yi shiru tare da canza maganar. Hala wani kika zo gani? Mijina ne nake jinya. Na ba ta amsa har yanzu ina jin wannan abun a zuciya mai kama da tsoro. Okay, ki koma ciki don yanzu zan shiga duk ɗakuna na duba patient. Okay, babu damuwa, dama abinci ne nake son fita na sayo. Yanzu kuma sai na ji kamar ma ban jin yunwar. Na faɗa ni ma ina sakar mata murmushi. Ta ce, wasa ake da hankalinki, dama tun can ba ke ce mai ainihin jin yunwar ba. Sanin mai ciki na da cin abinci, sai na tunanin ko ciki take zargina da shi. Na ce, a'a fa ban da ciki. Ta yi dariya ta ce, za ki same shi in dai da rai da lafiya, na 'yan biyu ma kuwa. A kunyace na bar wurin ina dariya na koma ciki. Da Granny ta tambaye ni ina abincin, na ce mata kawai ban samu ba. Babu jimawa kuwa sai ga likitar nan ta shigo. Ina tsaka da baiwa Mubashir magani. Bayan ta yi sallama ta tambayi mai jiki kafin ta soma aikinta. Na duba patient ɗin da za ta yi masa allura. Ta ce min, mamar 'yan biyu, zo ki yi wa mijinki allura. Na gani in baki manta aikin naki ba. Cike da mamakin ya aka yi ta san ni likita ce na matsa. Kamar yadda ɗan sanda ke ƙure wanda ake tuhuma da ido don gano gaskiya, haka na ga likitar tana ƙure ni da wani mugun kallo mai shiga ɓargo. Hannuna na rawa na karɓi allurar, ta nuna min inda zan yi, har zan tsira ta ce, ki yi bismillah. Na saki murmushi na yi sannan na tsira wa Mubashir allurar a hankali na saka masa ruwan. Har suka shige na cire kuma na miƙa mata. Ta saki murmushi tana kallon tsakiyar idona, da sauri na so rintse su. Sai dai tamkar wacce aka saka wa matangali. Haka suka ƙi rufuwa, ina jin lokacin da wani abu ke fita daga idona kamar zare. Lamarin bai wuce 5 second ba komai ya dawo normal. Har za ta fita na ce, likita, meye sunanki saboda gobe? Ba tare da ta jiyo ba ta ce, Dr. Ayodele. Kwana biyun da muka yi a asibiti muka yi sabo ni da Dr. Ayodele sosai, take min tuni akan abubuwan da ban ɗauke su da mahimmanci ba. Kamar yin sallar dare, roƙon zaɓin Allah a koda yaushe, zama da alwala a kowane lokaci. Duk a asibiti na soma yin sallar daren sosai kuma na ji daɗin haka. Sai na ji ma kamar na ƙara kusanci ga Allah. A ranar da aka sallame mu haka muka ƙi tafiya sai da na jira ta zo muka yi musayar lambar waya. Da isar mu gida, Granny ta shiga tsumani da kayan gyaran amarya. Yau muna ranar Alhamis wacce take jajiberin aurena da Mubashir. Na yi kyau sosai abuna, sai ƙyalli nake. Abokan karatuna wanda nake da lambar su duk na gayyace su biki. Lambar babbar ƙawata Ramla ce kawai ta ƙi shiga, sosai na ji babu daɗi musamman da na tuna yadda muka rabu da ita. Ina zaune kan sallaya ina sauraron karatun Alƙur'ani, Anty Maimuna da sauran cousin ɗina suka shigo. Suna min waƙar amare, na ce, Anty Maimuna, don Allah ki je ya Mubashir ya kai ki gidan su Ramla ki sanar da ita zancen bikin. Shiru, ina ta kiran lambarta amma ta ƙi shiga.
Anty Maimuna ta taɓe baki tana mai cewa, ƙila blocking naki ta yi. A'a, duk faɗan da za mu yi da Ramla ba za ta taɓa blocking nawa ba. Haka dai kike tunani, amma don baki san abin da ke faruwa ba ne. Me ke faruwa? Na tambaya. Anty Maimuna, ki sanar da ita saƙon angonta, amma kin tsaya surutu. Ɗaya daga cikin cousin ɗina ta furta, "Oh, na manta, ya ce yana son ganin ki amma mutane sun yi yawa, ba zai iya ratso su ba, ki fita zuwa lambu ki karɓi saƙo." Na miƙe kafaɗa na ce na ƙi na fita ɗin. Ki je ki karɓo min in saƙon ne da gaske. Duk dariya suka yi banda Anty Maimuna da ta game fuska ta ce, in kuma baki fito ba ya ce zai shigo da kansa. Ya ce zai shigo da kansa wallahi, ko da kuwa mutane ɗin za su kalle shi. Na miƙe tsaye na ce, Anty Maimuna, ba fa zan je ba ato. Kawai ana zaman lafiya na jawo ma kaina. Allah ya shirye ki, kar kuma ki manta shi ɗin dai mijinki ne. Anty Maimuna ta faɗa tana mai nufar bakin ƙofa, su ma suka take mata baya suka bar ni a nan ni ɗaya. Ido na lumshe ina tunanin soyayyar mu da Mubashir, wacce muka ƙara fahimtar juna a cikin sati ɗaya kacal. Abin da ke bani mamaki yadda sam bai da kunya yanzu, ko waya muke baya iya ɓoye min yanayin da ya shiga da kuma muradi da kwaɗayinsa a kaina. Tsoronsa nake ji sosai, duk in na tuna gobe zan tare a ɗakinsa har gabana ne yake faɗuwa. Ina a haka kiransa ya shigo a karo na barkatai. Tun bayan da ya min text wai yana buƙata ta ko da 5 minutes ne, na bar ɗaukar kiran. Kamar zai tsinke sannan na ɗauka. Murya kamar zai yi kuka ya ce, don girman Allah Ifa ki tausaya min. Wallahi zan iya mutuwa don ba zan iya jurewa ba. Magani fa aka zuba min na sha. Wa ya zuba ma? Na tambaye shi a tsorace. Babu amfani, kawai ki fito, ina son ganin ki. Ka rantse da Allah idan ba za ka taɓa ni ba. Ifa, me yasa ba kya tausayi na ne? Ko fa wani abun ne miki? Akwai wanda zai zarge ni ne? Ke fa matata ce, akan haƙƙina sai na yi ta haɗa ki da Allah? A'a, ni dai wallahi tsoro nake ji. Babu abin da zan yi maka, babu abin da zan yi miki. Na make kafaɗa kamar yana ganina na ce a'a, na ƙi ɗin. Ɗif ya kashe kiran, da sauri na tashi zaune zuciyata na dokawa kamar za ta tsaga ƙirjina ta fito. Ina son taimakonsa amma kuma tsoro fal raina. Hawaye suka zubo min, hannu na rawa na rubuta masa saƙo na tura masa. Ko minti ɗaya ba a yi ba sai ga kiran shi. Ina waje cikin mota, ki fito. Da ƙyar na iya ce masa to. An ɗauki wasu mintuna ina nan a zaune har ya ƙara jefo min wani kiran. Na miƙe da ƙyar na ciro hijabi sannan na fito. Falon babu kowa, wayanda ke nan duk bacci suke yi. Ina fita harabar gida mata ne abokan mama da kuma dangi sai girki suke wanda mutane za su ci gobe. Da sassarfa na soma tafiya, har na kai bakin gate na ji muryar Ammi. Ina za ki je? A tsorace na juyo, murya na rawa na ce saƙo zan karɓo. Ki koma ciki, bari na karɓo miki. A'a to. Na furta ina leƙen Mubashir da ke zaune cikin motarsa. Ammi ta fita daga inda nake tsaye ina ganin komai. Ƙwanƙwasa glass ta yi ya sauke, murya mai amo take masa masifa. Uwar me kake yi a nan? Maza ka wuce gida, ka bar ɗiyar mutane can ita kaɗai, kar kuma na sake ganin ka a nan. Shi ban ji abin da ya ce ba, na dai ga ya mayar da madubinsa haɗi da tada motar. Ya tafi. Hawayen tausayinsa ne suka zubo min, ba don na so ba na koma ciki na haye gado. Duk kiran da na yi masa ƙin ɗauka ya, a ƙarshe ya kashe wayar ma baki ɗaya. Da wannan zulumi bacci ya ɗauke ni. A ɓangaren Mubashir kuwa, shi dai ya san an mayar da Fadila ɗakinta bayan Ammi ta yi musu nasiha. Sannan ita ce ta ba shi lemun zoɓo kuma shi ne abu na ƙarshe da ya sha. Zarginsa a kan an zuba masa magani ne ya ta'allaka ne ga Ammi saboda cikar burinta na ya kusanci Fadila kafin Sharifa. Shi kuma nasa burin ya fi son Sharifa don ita ce muradinsa, sannan ita yake da buri. Duk wata hanya da za ta kai shi ga Ifa, Ammi ta toshe ta don ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Da ya shigo ita yake gani zaune a kusa da ƙofar da za ta sada ka da ɗakin Ifar. Wannan ya sa ya aiki Anty Maimuna, amma nan ɗin ma plan ɗinsa bai yi ba. Yanzu kuma da yake gab da cin nasara, Ammi ta ɓata masa tsari. Rai a ɓace yake tuƙi har ya isa gida, ɗakinsa ya wuce wanka amma sam bata sauya zani ba. Maganin da aka bashi sai aikin bijiro masa da feeling yake. Agogon ɗakinsa ya duba, ƙarfe 2n dare ta gota. Idonsa har wani rufewa yake lokacin da ya isa ɗakin Fadila.
Tana kwance kan bed sanye da kayan bacci waɗanda su da babu duk ɗaya. Ammi ce ta saya mata su kuma ta umarce ta akan ta saka su a yau. Ba bacci take ba, hasali ma a tsorace take, tana jin motsinsa ta wani zabura. Tsaye ya ƙare mata kallo na minti 2 kafin ya kashe hasken ɗakin. Yana mai isa gadon ya jawo ta. Cike da takaici ya tuna 'yar yarinyar nan ce ma mai 'yar yarinyar nan ce fa mai taya Ammi aiki yake ƙoƙarin damƙawa sirrinsa. Ya koma can gefe yana daidaita numfashinsa tsawon kamar minti 5 ya miƙe ya ɗauki kayansa ya koma part ɗinsa. Ya tsaftace jikinsa sannan ya zo ya soma sallar nafila. Ba shi ya tashi ba sai da aka kira sallah a masallaci. Bayan ya dawo daga masjid, wanka ya saka dakakkiyar gizna pink mai adon ruwan zaiba. Sosai ya yi kyau cikin kayan. Yana fitowa tuni an wanke motarsa. Ya matsu dai ya ga komai ya kankama an kawo masa ifarsa. Da taimakon Anty Maimuna na shirya cikin shadda wacce take iri ɗaya da ta Mubashir. Har zuwa yanzu ba a min kitso ba. Lalle kawai aka yi, wannan ya saka na baje gashina a baya. Anty Maimuna ta mun tsago huɗu a gaba kawai suka zubo ta gaban goshi. Ban yi kwalliya ba, kawai mai man leɓe na saka. Aka yi ta yin hotuna, zuciyata fal farin ciki, musamman yau. Ina farkawa da saƙonsa na ci karo wanda ya kira ni da sunan matarsa. Abinci aka kawo mana, ina son ci amma yanda suke raha suna tsorata ni duk sai ya fita a kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Assalamu alaikum masu sauraro.